Buƙata kar ka yadda so ake kar fa ta je nema a waje ko gurin ƴan uwanta ko gurin wani nata. Kai ɗin ne uwarta, kai ɗin ne ubanta, so kai ake expecting ka ɗauki wannan gabaki ɗaya. Tunda Allah subhanahu wataala ya ce ku rayu da su wato yadda shari'a ta shar'anta, shine wa ashiruhunna bil ma'ruf ɗin. Haka ya kamata ka mu'amalanci iyalinka. Idan har za ka iya ba da wato wa'innan kulawan nan gabaki ɗaya, inda muke samun matsala, kai gida baka gyara ba, amma sai ka ji bayan kwana 2 haukan banza wai zai ƙaro aure. Ya bar gida ba ci ba sha ba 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 ba, amma wai zai ƙaro aure. Idan har za ka iya sauke wa'innan abubuwan dukkansu ga mace biyu, to wannan za ka iya aure. Kuma za ka iya sauke ma mutane uku. To amma kuma kila a abubuwan abinci da kula da sauransu, shin mu'amalan can cikin ɗaki za ka iya ɗaukar ɗawainiyar mata biyu ko uku? This is the most important thing. Kila Allah ya wadata ka da kuɗi. Akwai wanda za ki ji za a musu kishiya, sun san cewa kalan kasa ne, gashi nan ne, ƙawarta ce take, tana tare da ƙawarta ne. Za ki tana dariya ko a jikinta, me aure? Wallahi ta shigo ta ga, ta zo ta ci abin da muke ci. To ta san dama Maryam ce ko Hauwa'u ya ta san cewa dama, kun gane nufi na? Yawwa, ka san wasu dan suna da kuɗi suna ganin za su iya auro huɗu. To wancan wurin ake magana, kana da lafiyan duka biya musu buƙata? Idan baka da shi, haramun ne a gare ka ƙaro aure. Haramun ne idan can gurin ba lafiya ka ƙara aure. Duk da Allah subhanahu wataala ya ce ai fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' ko? To amma sai ya ce dan wannan rashin adalci ne, kila kai idan ka je gurin mace ɗaya ba za ka ƙara yin komai ba sai nan da wata ɗaya, sai ka ma sha magunguna na sati 2. Kuma sai ka je wannan abin kana zube ma ɗaya ne wanda ka fi so ko amaryan. Akwai adalci? To Allah subhanahu wataala ya ce, wannan ina magana ma fa idan yana da dukiyar da zai sai musu komai da komai ne, wannan wuri ya tabbatar yana da lafiya. To wasu abincin babu, ba, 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 kuma wacce zai ƙaro aure. Allah subhanahu wataala ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ya ce wato idan ba za ku iya adalci ba, to ku auri guda ɗaya, guda ɗaya jallin jal, ko kuma abin da damar ku ta suka mallaka. Saboda idan ka auri ɗin ka ɗauko ma kanka bone. Tunda Allah shi ya haramta maka, idan ka san ba za ka adalci ba, ya ce to kar ka zauna da guda ɗayanka. Idan ka lallaɓa da ita yau ka yi bayan sati, bayan wata 2, duk ba matsala, ita ba ta da matsala, dama ba ta saba da shi ba sosai, za ta haƙura a haka. Amma ka auro yarinya mai ji, mai ƙaramin shekaru, ka zo ka kime ta, sai yasa suke fa zina da masu wanki, ko ku sani ba. Gida har gida, mansion malam, kaga duplex, ba abun da suka rasa, ta hau babban mota. Amma wallahi ko dai ƙanin shi, na ji ma abin da ya faru, ɗan kishiyarta. Ga direba sai ta ce mishi, ita wallahi shi wani, shi ita bata yarda da tuƙin shi ba. Ita in za ta tafi gaskiya wane take so, shi kuma yana ta jin daɗi, ta ja ɗan shi a jiki. Wallahi ashe soyayya suke yi. Ɗan cikin shi ka ji sakarai, yaro mai cin amana. Ya ƙazanta. Shi ko hankalin shi a kwance, ai sai su je fa su yi kwanaki fa. Za ta je bikin dangi kaza kaza, ga mota na an ba su. To shi baya komai, ya zamanto lagwani. Bai taɓuka komai. Duk kuɗi dai ga kuɗi. Kun gani? So idan ma kana da dukiyar da zaka wadata ma mata huɗu ko uku ko biyu, gurin lahiya lau, lahiya ka sumul. Idan akwai matsala kar ma ka fara. Dan zaka jefa 'yar mutane ne a lalata, har masu wankin gidan suna amfani da su. Ko kuma ta fita ma dan kar ma a gane je can. Ai akwai irin wannan link ɗin, akwai wanda su kuma sugar mommy suke amfani da su. Samari matasa masu lafiya, za ki gan suna jan manyan motoci, to irin wa'innan matan masu kuɗin su kuma da su suke mu'amala. Duniya ta zama mana sai da la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta zama la haula wala quwwata illa billah. So addu'a ne kawai kamata mu ta kanmu da ƴaƴayenmu.
Nakan zauna in riƙa tausaya ma yara saboda shekaru nan gaba sai in ce wance irin rayuwa za a yi. So mu dage da yi ma kanmu addu'a da cewa Allah ya sa mu gama lafiya. So kun ga idan har abin da Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, me manzo Allah sallallahu yake cewa man kana lahu imra'atani, duk namijin da ya kasance yana da mata guda biyu, famala ila ihdahuma, sai ya kasance ya karkata ga guda ɗaya, kila ko uku ne ko huɗu, amma ya fi son guda ɗaya ko ya fi son biyu, ya aje biyu a gefe. To manzo Allah sallallahu ya ce ja'a yawmal qiyamati, ya ce zai zo ranar lahira. Gefen.